أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Risala, inda za mu tashi a wannan gaba: wa anna alal ibadi hafazatan. Wa anna alal ibadi, yana ga bayi, hafazatun, akwai masu kiyayewan ayyukansu, wato mala'iku guda biyu kenan, yawwa, Raqibu da Atid, suna rubuta ayyukan mutane kyakkyawa da mummuna, inda Allah ke cewa: wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. A wannan kenan. Saboda haka shi ba ya sani duk abin da yake yi akwai masu rubutawa, akwai masu kwafi abubuwan da yake na zahiri da na baɗini, suna kiyayewa abubuwan da kake yi, wanda da shi ne za a maka hisabi. Allah yake cewa ya katubuna amaluhum, su waɗannan masu kiyayewa CID da ke tare da mutum suna rubuta aikace-aikacen da yake. Wala yasqutu shay'un min zalika, babu abin da yake faɗi daga haka an ilmi rabbihim, ga ilimin ubangijinsu. Allah ya riga ya san komai. Wa anna malakul mauti, kaga shi kuma mala'ikan mutuwa, ya gabil arwaha, yana ansar rai ne bi izni rabbihi, da izinin ubangijinsa. Shi mala'ika na ansar rai da izinin Ubangiji. Wa anna khairal quruni, mafificin zamani, alqarnul ladzi ra'aw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zamanin waɗanda suka ga manzon Allah. Zamanin manzon Allah ya fi kowane zamani a duniya. Waɗanda suka ga manzon Allah, zamanin su ya fi kowane zamani. Waɗanda suka ga manzon Allah wa amanu bihi, suka yi imani da shi, to waɗannan sun fi tsere ma kowa, sun fi kowace mutane a duniya, su ne sahabbai kenan. Summa allazina yalunahum, sai waɗanda suke bibiyan su, su ne tabi'ai kenan. Summa allazina yalunahum, sai waɗanda suke bibiyan su, tabi'i tabi'ina kenan. Saboda haka haka abin ke tafiya. Wa afdalus sahabati, mafificin sahabbai su kuma a cikin sahabbai, hulafa'ur rashidun, halifofa ɗin nan wanda suke shiryayyu, su suka fi kowaɗanne daga cikin halifofa, su ne Abubakar, Umar, Usman. Almahdiyuna, masu shiryawa, Abubakarin su ne Abubakar, Umar, summa Umaru, sannan Umaru, summa Usmanu, summa Usmanu, summa Aliyu, sannan sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, yarda Allah tabbata gare su ajma'ina baki ɗaya. Wa Allah ya zikuru ahadu, kada ɗaya ya ambata mina sahabi Rasulullahi sallam, ya ambaci ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa bi hasani zikiri, sai da kyakkyawan ambato. Kar ka kira wani sahabi ka zage shi ko ka aibata shi cikin waɗannan halifofa a guda biyar, guda huɗu. Saboda haka ba ma su ba, duk wani sahabi kada ambace shi a zage shi, kada ambaci wani sahabi illa bi hasani zikiri, sai da kyakkyawan ambato. Wal imsaku, kuma mutum ya kame amma shajar bainahum, ga abin da ya gudana tsakanin su na yaƙe-yaƙe. Wa annahum, cewa su waɗannan sahabbai, a haƙƙun nasu, shine mafi cancanta mutane, an yulta masa lahum, a nema a gare su a sanar makharijin, mafi kyakkyawan mafita. Wa yuzanna bihim, a zato a gare su a sanar mazahi, mafi kyakkyawan matafiya. Wadda to a yi biyayya kuma bayan wannan, a yi biyayya da a'immatul musulmin, ga shugabannin musulmai, min walati umurihim, na daga majibanta al'amuransu, wa ulama'ihim, da malamansu. Wattiba'u salafi salihi, a bi gurbin marigaya na ƙwarai, bayan Allah na ƙwarai, a bibi al'amarinsu. Waqti fa'u, a bibi asarihim, gurabunsu. Wal istighfaru, ay istighfari lahum, a gare su. Wal tarkul mira'i, da barin jayayya, wal jidalin, da musu, biddini, ga addini. Wa tarku, da barin kullum ma ahadasul mudisun, dukkan abin da fararru suka fara. Yawwa, wa sallallahu ala sayyidina, tsira da aminci Allah ya tabbata bisa shugaban Muhammadin, annabi Muhammadu, nabihi, annabin Allah, wa ala alihi, da mutanen gidansa, wa azwajihi, da matayensa, wa zuriyati, da zuri'ansa, wa sallaman, da gaisuwa ta saliman, da aminci ga sina mewa. Babin ya zo yi mana ma yajibu min wudu, abin da ya wajaba alwala da shi, wal ghusl, a wanka. Alwulu, alwala dai, yajibu, ya wajaba ne da ma yakhruju, ga abin da ya fita, min ahadil makharijini, daga ɗaya mafita guda biyu.
Ɗayan mafita guda biyu shine bauli ya fita ta zakari ko ta dubura. To duk abin da ya fita ta zakari ko ta dubura za a yi alwala, za a sake alwala in dai ya fita ta hanyarsa. Min boli, na boli ne, au ga'iɗin ko ga'iɗi, au rihin ko rihi, wato tusa kenan. Au lima ya kharuju, ko abin da ya fita minan zakarin daga zakari, min maziyin daga mazi, ma'a gasal zakarin, ya wanke zakarinsa kullihi dukansa minhu. Meye ne mani? Mani wa huwa ma'u, ruwa ne, abyadun fari, raqiqun mai siriri, ya kharuju yana fita inda lazzati sugura, yayin sha'awa kankanwa, shine mani wannan kenan, shi mazi kenan. Yana fita ne inda lazzati sugura, yayin sha'awa kankanwa. Wace irin sha'awa kankanwa? Bil in'azi, da miƙewan zakari, inda mu'ala'abatin yasan lokacin wasanni, aw tazkari, ko kuma lokacin da mutum ke tintintini ko yake wasa da mace, to nan ma mazi na iya fitar mishi. Wa ammal wadiyu, amma shi wadi fa, wa huwa ma'u, ruwa ne, abyadun fari, kasirun mai gwatsi, ya kharuju yana fita bi isril bawli, karken boli, bayan boli. Yajibu minhu ma yajibu min al-bawli, ya wajaba daga shi abin da ya wajaba daga boli. Wa ammal maniyu, amma shi mani kuma, wa huwa al-ma'u, shi ruwa ne, addafiqu mai tunkuɗa, allazi yakhruju, wanda shi mani yana fita ne inda lazzatin, lokacin jin daɗi, al-kubra babba, bil jima'i, inda aka yi jima'i. Ra'ihatu, warin mani, ka ra'ihati dal'i, kamar warin huren dabino ne. Wa ma'ul mar'ati, amma ruwan mace ita, ma'u ruwa ne, raqiqun mai siriri, asfarun mai fatsi-fatsi, yajibu minhu duhuru, ya wajaba ya tsarki. Fa yajibu, ya wajaba, min haza, daga wannan, a yi tsarkin ɗauru jami'ul jasadi, a tsarkake dukkan jiki, kama yajibu, kamar yadda ya wajaba, min duhur lahailati, daga tsarkin jinin haila. Haka za a yi wankan janaba, za a yi wankan wannan mani idan ya fita mace. Wa amma damul istihalati, amma jinin istihala, fa yajibu minhu lulu, ya wajaba a yi alwala, wa yusahabbu laha, an so a gare ta, wa lisalsal boli, kan misalsal boli, dukkan su an yi tawalla a su yi alwala da kulli salatin, kowane sallah. Mutum ne kullum cikin salsal boli yake, yana cikin fitsari kowane lokaci. To lokacin sallan yayi ya alwala, shi kenan. Daga nan ko da abun ya ci gaba da fita babu komai. Wa yajibu lulu'u, alwala ya wajaba, min zawal aqali, saboda gushewan hankali. Mutum hankalin shi ya gushe, to alwala ta lalace. Bi naumin, saboda bacci, wasu kalin wanda baccin yi nauyi, au igma'in ko suma, au sukurin ko maye, ya suma ne shi ma alwalan shi ya warware, au sukurin ko maye, ya sha wani abu hankalin shi fita, shi ma duka alwala ya warware, sai an sake. Au takabburi jununun, ko bugun aljani, aljanu ne suka bugi mutum suka shafe shi sai ya fita cikin hayyacinsa, to nan bayan ya farfaɗo duk zai iya sake alwala. Wa yajibu wudu'u, alwala wajaba, min al-mulamasatin, daga shafefeniya, lil lazzatin, ga jin daɗi, wal mubasharatin, ko inda aka yi rungume meniya, bil jasad, da jiki, lil lazzatin, domin jin daɗi, to duka na alwala wajaba. Wa min masin zakari, ko inda aka shafi zakari, shi ma alwala wajaba. Waqtulifa, amma malamai sun yi saɓani, fi masin mar'ati farjiha, inda mace ta shafi farjinta, wa fi ijabil wudu'i, za a sake alwala fi zalika akan haka, mace ne ta shafi farjinta, za ta sake alwala ko ba ta sake ba? Wa yajibu duhuru, tsarki dai duka ya wajaba, amma zakarna daga abin da muka ambata, min khurujil ma'i, na daga fitar ruwa, addafikin mai tunkuɗa, lillazzatin, domin jin daɗi, fi nomi, a cikin bacci, aw yaqazatin, ko a faɗake, min rajulin, daga namiji ne, aw imra'atin, ko mace, a wanke dawo damil haili, ko wankewan jinin haila, aw istihalati, ko jinin istihala, aw nifasi, ko jinin haihuwa. Saboda haka duka a nan duka wanka ya wajaba. Aw bi magibal hashfati, ko inda kan zakar mutum ya ɓoyu, fil farji, a cikin farjin wata mace ko na dabba. To in dai mutum aka ce ya farjinsa ya ɓoyu a jikin wata mace ko da a jikin dabba ne, zai sake wanka, zai yi wanka. Wa in lam yunzil, ko da bai inzali ba. Wa magibal hashfati, kaga ɓoyuwan kan zakari. To za mu tsaya a nan wajejen insha Allah, sai Allah ya kai mu karatu na gaba za mu ci gaba. Wannan za mu tsaya a ƙarshen wannan darasi, ya zamo shi ne ƙarshen karatunmu na wannan rana a risala. In Allah ya kai mu sati na gaba za mu ci gaba. Allah ya sa mu dace. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.